أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Talata. A yau muna 4 ga watan Ramadan, hijira 1443, wanda ya zo daidai da 5 ga watan 4, miladiya 2022. A muna cikin tafsiri, a tafsirin Suratul Qasas, inda a jiya muka tsaya a kan aya ta 70 daidai. Gabanin mu fara, a cikin ayoyin da muka karanta jiya, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, Ubangijinka yana halittar abin da ya ga dama, wa yakhtar, kuma yana zabar abin da ya ga dama. Ma kana lahumul khiyaratu, su mutane, su bayi, ba su da wani zaɓi sai abin da Allah ya zaɓa. A nan malamai suna maganar abin da ake kira al-istikhara, ma'ana baiwa Allah Maɗaukakin sarki zaɓi, kamar yadda hadisi ya nuna, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan ɗayanku ya himmantu da wani lamari, idza hamma ahdukum bil amr, idan ɗayanku ya himmantu da wani lamari, ya nufin aikata wani abu, yana so kuma ya baiwa Allah zaɓi, to yayi nafila raka'a biyu, yayi sallah raka'a biyu, ba farilla ba, ma'ana nafila. Sannan sai ya addu'a, ya karanta addu'ar istikhara wadda ta zo a hadisin: Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al'azim, Allahumma in kunta ta'lam, ila akhir ad-du'a, zuwa ƙarshen wannan addu'a. Wannan shi ake kira istikhara. Ma'anar kuma addu'ar shine baiwa Allah zaɓi. Ana yin istikhara yayin da mutum ya nufaci yin wani lamari wanda ba na wajibi ba. In abin wajibi ne sai an yi, to ba yin istikhara akan shi. Misali, yanzu mutum ba zai ce bari ya yi istikhara akan yi sallah ko kada yi ba. Sallah wajibi ce akan kowa da kowa wanda ya balaga, shari'a ta hau kan shi, kuma yana cikin hankali. Da haka a nan ba magana istikhara. Mutum ya ce bari ya yi istikhara wajen barin haramun, nan ma ba a yin istikhara, don wajibi ne a bashi. Amma abin da za ka iya yi, za ka iya bari, za ka iya ɗaukan wancan ko ka bar wancan ka ɗau wannan, to ya halatta kai istikhara. Da haka lokacin da ka ji abin ya ƙarsu a ranka, to sai ka yi nafila raka'a biyu. Idan ka yi raka'a biyu, sai karanta wannan addu'a. Malamai sun yi saɓani cewa a ina ake karanta addu'ar: a bayan tahiya ta ƙarshe, ma'ana bayan salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, gabanin sallama, a nan ne mutum zai karanta addu'ar istikhara, ko kuma bayan yayi sallama. Akwai malaman da suke fahimtar cewa ana yin addu'an ne bayan tahiya, gabanin kai sallama. Sai mutum idan ya tahiya, ya yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya rage masa abin da zai yi sallama, to sai karanta wannan addu'a ta baiwa Allah zaɓi kan wannan lamari da ya dosa. Dan a cikin addu'ar yana cewa: ya Allah, wannan lamari idan alkhairi ne a cikin iliminka da saninka, ya Allah, to wannan abu ka tabbatar da shi gare ni kuma ka yarda min shi. In kuma wannan abu sharri ne, ba alkhairi ba ne a addini na da duniyata da lamarina na kusa da lamarina na nesa, idan dai ba alkhairi ba ne wannan abu, to ya Allah madaukakin sarki, ka kawar da shi da gare ni kuma ka raba ni da shi, ka raba shi da ni. Wannan a dunkule kenan ma'anar addu'ar. Suka ce to zai yi ta gabanin yayi sallama. Amma mafi yawancin malamai, jamhurin malamai, suna cewa ana yin addu'a istikhara bayan mutum yayi sallama. Bayan yayi sallama zai karanta addu'ar. Don haka idan mutum ya karanta gabanin sallama din tayi, amma dai mafi yawancin malamai suna cewa bayan sallama ake karanta addu'ar.
Ga wanda ya istikhara ba wani abu zai gani a mafarki ba. Wasu suna cewa in kai istikhara shine in ka kwanta bacci za a nuna maka abin da za ka yi a cikin mafarki, wannan bai inganta ba. Ko kuma wasu ce za a faɗa maka, duk wannan bai inganta ba. Abinda malamai suka ambata, in kai wannan addu'ar to ka bai wa Allah lamarinsa, Allah zai datar da kai, zai shiryar da kai, zai ɗarsa maka, zai ɗora maka abin da ya fi alkhairi, sai ka je ka aikata. Ana kuma iya maimaita istikhara, ana iya maimaitawa, ma'ana in kai so ɗaya ba laifi ka ƙara so biyu, ba laifi ka ƙara so uku, gwargwadon yadda kake buƙata. Sannan istikhara ta sunna ita ce wadda ta zo a wannan hadisi, cewa mutum yayi nafila raka'a biyu yayi wannan addu'a. Amma akwai wasu abubuwa da ake kira istikhara amma ba istikhara ba ne a shari'a. Kamar wanda wani zai ce bari in duba ma, sai ya ɗauko carbi ya ce ka ɗauki ɗaya a cikin carbin nan. Idan mutum ya damƙi ƙwallo ɗaya cikin carbin sai ya ɗauki wannan ya riƙe inda yi, sai ya ƙirga. In ya ƙirge sai ya ce to abin da ka gano daidai ne ko ba daidai ba ne ko ga yadda yake. Wannan ba sunna ba ne. Wannan ya fi kama da ma'ana bokanci da neman sanin gaibu ta hanyar da shari'a ba ta faɗa ba ko ba ta yi umarni a san gaibu ta wannan hanya ba. Akwai istikhara da ake ta hanyar buɗe ƙur'ani. Za a zo da ƙur'ani sai mutum ka gaya mutum buƙatar ka, sai ya ce zan buɗe ƙur'ani, ayar da idona ya fara kaiwa gare ta, to in ta alkhairi ce abin alkhairi ne, in idona ya kai kan ayar azaba ko ayar da take magana wani abu mara daɗi, to abin naka ba mai kyau ba ne. Wannan ma istikhara ce ta bid'a, sunna ba ta zo da ita ba. Akwai istikhara da ake yi ta hanyar karanta tafukan mutum. Wani zai kalli ɗan yatsun kai duba wannan zane-zane sai ya ce to kaza alkhairi ne, ko kuma rayuwarka akwai alkhairi ko sharri ko kaza. Ko wani ya kalli fuskar kai ce zai karanta ka ta haka. Duk irin waɗannan abubuwa ne na da'awar sanin gaibu wanda shari'a bata zo da su ba. Istikhara wani baya yi maka, sai dai yayi maka addu'a. Amma in ce zan maka istikhara, to hadisi bai gwada haka ba. Kowa in dai istikhara ce ta sunna, mutum shi yake wa kanshi, shi zai karanta wannan addu'a ya nema a gurin Allah. Amma yi ma addu'a, ka ce wane yi min addu'a, in kaza alkhairi ne Allah ya bani, in kaza sharri ne Allah ya raba ni da shi, wannan za a iya yi. Addu'a ka ce maka zai iya, amma ya ce zai maka istikhara, wani baya wani istikhara kamar yadda malamai suka yi bayani. Bayan istikhara ba laifi dan mutum yayi shawara. Yin istikhara ba zai hana kuma shawara ba, domin yana cikin amsuwar istikhara din Allah ya datar da wanda zai baka shawara din, ya baka shawarar da ta dace. Shi yasa suke cewa in zaka nemi shawara to ka nemi amintacce, wanda ka aminta da shi, san rai san zuciya ba zai shigo cikin shawarar da zai baka ba. Sannan abu na biyu kuma bai da sha'awa akan abin da zaka yi. In yana da sha'awa akan abin da zaka yi, to zai gina shawarar ne akan sha'awar shi. Misali yanzu kana son kai aure, sai ka zo ke shawartar shi, ni ko ina tunanin kanwarka in aure ta ko kuma wanci. To kaga in yana da sha'awar ka auri kanwarsa, akan wannan zai gina shawara kurin. Zai ce ai ka aure kanwata ta fi kaza da kaza da kaza, ko wani abu wanda yana da sha'awa akai. Shi yasa suka ce in za ka yi shawara, ka yi shawara akan abin da mutum bai da karkata zuwa ga wani ɓangare, domin nan zai kalli tsabar maslahar abin ne ya baka shawara. Sabanin dama in ya karkata zuwa ga wani ɓangare, to kurin zai gina shawararsa akan wannan ne. Ba laifi mai yin istikhara yi shawara kamar yadda malamai suka yi bayani. Hadisin istikhara wannan shine hadisi ɗaya wanda malamai suka inganta, ko in ce wasu daga cikin malamai suka inganta akan istikhara. Kuma bayan wannan da wasu abubuwa da suke zuwa, duk wannan bai zo a sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Ko wani ya ce ka bashi wani abu zai maka istikhara ko zai duba maka, duk wannan bai zo a sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. To a ƙarƙashin wannan aya malamai sukan yi maganar istikhara wadda jiya ba mu yi ta ba. A yanzu insha Allah ta'ala za mu tashi kan aya ta 71. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله من إله غير الله يأتيكم قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة، سرمدا إلى يوم القيامة، من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه، أفلا تبصرون.
Na'am, Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ce qul ara'aytum, kace me za ku ce in ja'ala Allahu alaykumul layla, me kuke gani, me za ku ce idan Allah madaukakin sarki ya sanya muku dare sarmadan, ya zama har abada ba rana, dare ne, ila yawmil qiyama, har zuwa ranar alqiyama. Man ilahun ghairullahi ya'tikum bi diya, wani abin bauta ne wanda ba Allah ba da zai zo muku da haske? Afala tasma'un, yanzu ba za ku ji ba, ko kuma yanzu ba kwa ji? Qul ara'aytum, kace me za ku ce, me kuka gani, in ja'ala Allahu alaykumun nahara, idan Allah ya sanya muku yini sarmadan, ya zama dindindin ba dare, ila yawmil qiyama, zuwa ranar tashin alqiyama. Man ilahun ghairullahi ya'tikum bilailin, to wani abin bauta ne wanda ba Allah ba da zai zo muku da dare, taskununa fihi, da za ku dinga nutsuwa a cikin shi? Afala tubsirun, yanzu ba kwa gani? Allah madaukakin sarki a waɗannan ayoyi guda biyu da muka karanta ya juyo da bayani ne zuwa ga kaba hujja da manya-manyan ayoyinsa wajen nuna cancantarsa da bauta da kuma cikar ikonsa da kamalar shi. Sai Allah ya kawo abubuwa waɗanda suke masu ban mamaki, dare da rana, kuma waɗanda suke maimaituwa kullum. Ba abin da za a gani sau ɗaya ta kila za a daɗe ba a ƙara ganin shi, yana maimaituwa kullum. Sannan kuma canji ne da yake a fili, ba wanda yake musun shi, ba wanda yanzu zaka ce dare yana zuwa bayan wasu awanni kuma yini ya zo ya ce ba haka ba ne, ba wanda zai musun wannan. Sannan kuma in mun lura za mu ga ana kaba mana hujja ne da yadda wannan yake zuwa wannan ya tafi, dare ya zo bayan wasu awanni ya tafi, yini ya biyo baya, bayan wani awanni yini ya tafi, dare ya zo. Ana kaba mana hujja ne da ta'aqubuhum, ma'ana bibiyar su ga juna, wannan ya zo wannan ya zo, dare da duhu. Saboda me? Saboda wata hujja ce mai ƙarfi mabayyaniya wadda ta bi a ce guda ɗaya ce dindindin. Inda dare ne kaɗai to hujjar ba za ta yi ƙarfin kamar yanzu yadda suka zama dare da rana ba. Kasancewar su biyan sai hujjar ta fi ƙarfi fiye da a ce guda guda ɗaya ne. Misali da an rinjaye dare ya zama dare ne kaɗai, to hujjar ba za ta yi ƙarfi ba kamar kasancewar dare da rana ne. Domin a tafiyar ɗaya da zuwan ɗaya shi kansa wannan ba ƙarama aya ba ce. Muna zaune yanzu yadda muke zaune, tun daga wayewar gari lokaci yana tafiya, yanzu da an jima sai mu ga gari yana yin duhu, kurin sai mu waye gari sai mu ga mu cikin duhu, rana ta ɓace, haskenta ya ɓuya. Muna nan cikin wannan duhu yana ƙaruwa yana ƙaruwa, in ya kai wani kuma geji sai kuma ya zo yana raguwa yana raguwa. Inda kana zaune baka yi bacci ba sai dai ka waye gari kaga kuma alfijir ya keto, can sai ga rana ta fito kuma dare ya tafi. To kaga wannan ba karamar aya bace. To shi yasa Allah madaukakin sarki yayi bayanin waɗannan abubuwa din. Allah yake cewa a cikin ayar, qul ka ce ya rasulullah, ma'ana manzon Allah ya gaya waɗannan masu inkarin bautawa Allah, waɗanda suke gujewa bautawa Allah madaukakin sarki, gaya musu ya rasulullah. Dan wannan kame da muka faɗa dalili ne da yake nuna cancantar Allah da bauta. Ara'aytum, me kuka gani? Ma'ana me za ku ce? Anan ru'ya ce qalbiyya, ba gani na idan. Me za ku ce akan abin da yake faruwa? Me jawabin ku? In ja'ala Allahu alaikumul laila, idan Allah ya sanya muku dare sarmadan har abada, mana ya zama dare ne har abada ba yankewa, shine ma'anar sarmadan, ai bilan qita, da'iman bilan qita, ya zama dindindin ba yankewa. Shi yasa aya ta ce ila yaumil qiyama, Har zuwa tashin alkiyama, ma'ana gaba ɗaya daren ya tafi da zamanin gaba ɗaya na wannan rayuwar. To me za ku ce idan ya zamana haka? Sai Allah ya ce man ilahun, wani abin bauta ne ghairullahi wanda ba Allah ba, ya'tikum da zai zo muku. Sai aka kawo zamiri na mukhatabin, na waɗanda ake magana, waye zai zo muku bi ziya da haske? Sai aka ce zai zo muku, domin a nuna maka wannan haske da ake kawo maka ni'ima ce. Da haka waye zai zo muku da wannan hasken da ake baku? Sai Allah ya ce bi ziya, ba a ce bin nuri ba, ko ba a ce bi nurin ba, ya aka ce bi ziya, saboda annur haske ne amma baya ɗauke da zafi. Haske ne irin na wata, kaga idan dare wata yana haske amma baya ɗauke da zafi, ba kamar hasken rana ba. Hasken rana shine ziya. Shi sa Allah ya ce huwa allazi ja'ala ash-shamsa diya'an, sai ce me wal qamara Nura. Shi al-qamar nur ne saboda hasken shi bai da kuna. Na rana azziya ne saboda hasken rana yana da kuna. To waye zai zo muku da wannan haske wanda a cikin shi akwai zafi, wanda zafin shi ma yana da amfani a tare da ku, akwai hikima cikin samar da wannan hasken. To waye zai zo muku da wannan hasken wanda ba Allah ba? Idan da Allah ya kaddara dare ya tafi shine sarmadan zai ta tafiya, to wa zai zo muku da wannan diya din? Wannan diya din hasken yakan ba da dama kai gani, ka gani a cikin wannan hasken. Sabanin annur, haske ne zaka iya gani amma ganin ba lallai zan mai ƙarfi ba. Ke sa duk daga wata ga farin wata za ga ba kamar yadda kake hango abubuwa da rana ba, da rana sai ka hangi abin da yake nesa, amma da daddare ga wata, in dare in duhu yayi duhu, sai ga ko hannunka baka gani. Amma fa kuma akwai watan, akwai nur din na wata din. To shi yasa sai ana aka yi amfani da ziya domin haske ne da ake ma'ana iya gani. To waye zai zo muku da wannan hasken? To babu shakka wannan amsa din kowa ya san cewa babu wanda zai iya zuwa da wannan haske sai Allah. Su ma sun san haka, domin kamar yadda Alkur'ani ya nuna, jayayyar kafirai jayayya ce ta ba za su bauta Allah shi kadai ba. Ɗabi'ar ɗan adam da Allah ya halicci ɗan adam, ko ya ƙi ko ya so, dole a ran shi sai ya ji cewa akwai wani abin da yake tafiyar da rayuwar nan. Shi sa waɗanda ake kira mulhidun, masu cewa ba Allah, suna faɗa a baki ne, amma zuciyarsu sai ta tabbatar cewa akwai wani wanda yake gudanar da lamura, sai dai su kore su ce ba Allah ba ne. Dan ba yadda za a yi abubuwa su dinga tafiya cikin wannan tsari, wannan sama da wannan ƙasa, da fitowar dare da rana, wani mara lafiya, wani mai lafiya, wani yana da shi, wani bai da shi, wani dogo, wani gajere, wani baki, wani fari, wani yana wata ƙasa, wani yana nan kaza. Duk waɗannan abubuwa a ce ba wanda ya tsara su haka kullum suka faru, ba zai taɓa faruwa ba. Dan babu yadda za a yi ba a kawo wannan speaker ba a zo a tarar da ita a gurin, babu. Dole ne akwai wanda ya kawo ta, dole ne akwai wanda ya yi ta. To don haka ɗan adam baya iya, zuciyarki ba ta iya zama wai ta yadda cewa wai wannan rayuwa haka kurin take tafiya ba wani abu zai yiwu ba. Shi yasa hatta wani mawaki wanda yake ba musulmi ba da ya samu rudewa, yake waƙe yana faɗan irin rudewar da yi, cewa shi dai gashi a duniya amma lastu adri, ban sani ba, ni nake tafiya ko zamani ne yake tafiya da ni, ni ban sani ba, ko kuma dukkan ma tsaye muke ko dukkan mu tafiya muke, shi ce ban sani ba. Yana ta irin wannan maganganun saboda me? Saboda ba yadda za a yi zuciyar ta gamsu cewa wai wannan rayuwa haka take kurin tana ana yin abu ne afwan ba tare da wani tsari ba, ba zai yiwu ba. To sai Allah ya tambaya waye zai zo muku da wannan haske? Wannan jawabin kowa ya san Allah ne. To sai Allah ya ce afala tasma'un, yanzu ba kwa ji, ba kwa jin ayoyin da ake karantawa da wa'azi da gargaɗi da tunatarwa da ake muku? Ba za ku saurara? A nan jin da ake nufi ji na fahimta da karɓa, ba kurin ji na wanda ba fahimta ba. Wannan suna ji, dabbobi ma suna irin wannan jin. Amma shi jin da ake so na musulmi, na mumini, na mutum, shi ne zama ji wanda zai karɓa ya amfani da wannan abin da yake na gaskiya. Sai Allah ya kuma ya juya. To a dawo ɗaya ɓangaren, ƙul ka ce ara'aytum, me za ku ci, me kuka gani? In ja'ala Allahu alaikumun nahara, idan Allah ya sanya muku yini sarmadan har abada ba yankewa, ila yawmil qiyama, zuwa tashin alkiyama, a ce babu dare Haka ake zaune, yadda yinin nan yake haka yake ba dare. Man ilahun ghairullahi ya'tikum bilailin taskununa fi. To wani abin bauta ne kuma bayan Allah? Man ilahun, wani abin bauta ne ghairullahi wanda ba Allah ba, ya'tikum bilailin, da zai zo muku da dare, taskununa fihi, da za ku samu nutsuwa a ciki. Sai Allah ya faɗi amfanin daren, dan kada wani ya ce to ai mu ba ma buƙatar daren, da haka inda aka ba mu yini ya ishe mu, muna ganin komai ga haske. Sai Allah ya faɗi daren da ake so a kawo muku dare ne da shi ma yana da amfani, taskununa fihi. Suna cewa ɗan adam yakan huta cikin dare, shi yasa kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa, waje annal laila libasa, mun sanya dare ya zama sutura. Dare yakan zama kariya, yakan zama sutura ga bayi. Bayan wannan kuma yakan zama hutu. Ɗan adam yakan huta, shi yasa galibin mutane sukan yi bacci da daddare. Wanda ba sa yin bacci da daddare sai dan wani dalili ko wani aiki. Amma kowa in dare yayi ƙoƙarin da yake na ya tafi gurin da zai samu nutsuwa ne. Zaka ga da dabbobi da tsuntsaye da mutane in dare kowa gida yake komawa. Yanzu yamma tana yi kowa yana tashi gida yake nema. In kaga mutum yana barin gida to wani abu ne zai fitar da shi na buƙata, amma ba wai dan baya buƙatar ya je gida ba. Haka nan dabbobi, haka nan tsuntsaye, duka neman gurin da za a kawwame ake a shiga. To a dare bawa yake hutawa. Baccin dare ya fi baiwa gangar jiki hutu fiye da wanda mutum zai ba da daddare ba. Shi za suka ce wanda ya juya ya akasa ya canza ya koma yana yin bacci da rana yana rayuwa da daddare, to lafiyarsa ba za ta kai na wanda yake bacci da daddare ba. Saboda daren shine Allah ya sanya asali na yin bacci na kuma samun nutsuwa. To waye zai zo muku da wannan dare da yake da irin wannan ma'ana ni'ima ta samun nutsuwa idan Allah Maɗaukakin sarki ya sanya muku yini ya zama shine har abada? Afala tubsirun, yanzu ba za ku gani ba, ba za ku zama masu gani ba, ganin gaskiya ku bita. Malamai suka ce ka duba da Allah ya magana dare, in Allah ya sanya muku dare ya zama har abada ba yankewa, sai ƙarshen ayar sai Allah ce afala tasma'un. Da yayi magana yini, ara'aytum qul ara'aytum in ja'ala Allahu 'alaykum an-nahara sarmadan ila yawmil qiyamah, ƙarshen ayar sai Allah ce afala tubsirun. Dare sai aka yi magana ji, rana sai aka yi magana gani. Suka ce domin sultanin sam'i aqwa bil laili, ji ya fi ƙarfi da daddare. Shi yasa da daddaren kana nan dare yana ƙara yi sai ka ji wa abin da aka yi a nesa, saboda lokacin jin ya fi tafiya. Shi kuma gani ya fi da rana da yini. Yanzu kana nan sai ka hango abin da yake nesa, amma da daddare ba za ka gano ba. To sai aka ce afala tasma'un da daddare, domin ai jin ya fi da daddare, an fi ji da daddare. Kuma wata hikima ce ta Allah da ya sanya ji yana karuwa da daddare. Domin me? Saboda idan mutum ya kwanta yana bacci, in mutum yana bacci idan shi yakan rufe, kunnen shi yakan daina ji, shi yasa in ka zo kai wani abu bai ji ba. Haka nan idansa zai daina gani, in za ka yi ba zai gani ba, in dai ba farkawa ya yi ba. Shu'ur nashi na ji na jiki, yadda idan yanzu yana irin shi in ka taba shi ji ka taba shi, in yana bacci wannan shu'ur din Allah na ɗauke shi. Kwakwalwar shi da take tafiya take juyawa tana aiki, ita ma tana tsayawa. Shi yasa hadisi ya nuna bacci kanin mutuwa ne. In ka kwanta kai bacci, in ka barka sai manzo Allah ya koya maka ce alhamdulillahi allazi ahyani ba'da ma amatani. Domin duk gabanka da suke aiki daina aiki suke yi. To amma malamai suka ce a duk wannan gaban da gani da ji da shu'ur har da ɗanɗano har da ƙanshi, duk waɗannan abubuwa ba abin da ya fi ƙarfi a lokacin irin ji. Shi yasa idan an yi ƙara sai mutum ya tashi. Amma yanzu da mutum yana bacci a nan, sai in zo nan in taɓa wannan tebur ɗin ina shafa shi, ba zai tashi ba, ba zai tashi ba. Amma in na koma can yana nan yana bacci, na koma ƙofar masallacin can na yi ƙara sai zai iya tashi. To hikimar wannan daga nan sai ɗan adam ya farka. To yayin da mutuwa ta zo kuma duk waɗannan abubuwa za su tsaya. Shi yasa alaƙar gangargar jiki da rai mataki-mataki ce. Yayin da mutum yake ciki kafin a haife shi yana da rai, yayin da aka busa masa rai da gangar jiki, aka halicci gangar jiki aka busa masa rai, to.
To akwai alaƙar da ke tsakanin jiki da rai, amma alaƙa ce ba mai ƙarfi ba sosai. Shi yasa har a haifi mutum yana ƙarami sai a yi mai kaciya, sai a yi mai allura, zai yi kuka, amma ya girma ba zai iya tuna ba. Duk da jikin nashi aka taɓa kuma akwai zafi ɗin. To yana ƙara girma idan ya zo wannan duniyar sai alaƙar ta ƙaru, sai alaƙar gangar jiki da rai sai ta zama alaƙa ce mai ƙarfi. Sai zama in an dake shi zai ji zafi, in an taɓa shi zai kaza. To in yana bacci ma an yi ƙara sai kunnen ya amsa ya tashi, in aka doke shi sai shi'ur ɗin ya motsa sai ya tashi. To kuma yayin da ya mutu, to kuma sai alaƙar jiki da wannan sai ta yi rauni. Shi yasa wanda ya mutu za a iya mai azaba ko da gangar jikin shi ba ta gurin. Saboda yanzu idan yanzu kana raye, to ni'ima gangar jikinka ita alaƙar rai da gangar jikinka tana da ƙarfin gaske. Shi yasa ni'imar gangar jiki kake ba sai ka ji ta a ruhinka. In sanyi ne jikinka zaka zuba wa ruwa, ko jikinka zaka shiga gurin AC, in jikinka ya sanyi sai ka ji ta har cikin ranka kana jin wannan ni'ima din. In zaki ne, in kaza ne. Amma yayin da mutum ya mutu, to Allah zai iya azabtar da shi ba tare da gangar jikin shi ba. Shi yasa masu inkarin azabar kabari su ce to ai wanda ba a binne shi ba, to ai an ce azabar kabari domin galiban binne mutane ake yi, amma ba wai dan Allah bai da iko ya azabta wanda baya cikin kabari ba, da wanda ruwa ya shanye ya lime cikin ruwa, da wanda wuta ta ƙone, da wanda dabbobi suka cinye, da wanda iska ta ɗaiɗe, ko me aka yi, duk wannan a gurin Allah ɗaya ne. Da wanda aka binne duka, kuma Allah ya ga dama zai mai azaba ko da ruhin ko da gangan jikin. To kuma an tashi an je aljanna kuma sai a sake dawo da alakar gangan jiki da rai, alaka mai ƙarfi. Shi yasa dan aljanna in zai shiga sai an gyara mai halittar shi. Yana shiga in tsoho ne zai koma matashi. Allah ya ce inna ansha'ana hunna insha'a. Za a ma'ana kera su a dawo da su, saboda yanzu ana son hatta jikin ke ji daɗi. Shi yasa aljanna ba tsufa, ba rashin lafiya, ba kaza, ba wahala, ba ka duk wani abin da jiki a nan a can an ɗauke, saboda ni'imar za ta zama ruhiyan wa jasadiyan. To da haka waɗannan abubuwa duk tare suke tafiya. To a nan sai Allah ce wa zai zo muku da daren da za ku nutsu a ciki? Sai ya ce ba kwa gani, saboda a da rana gani yafi. Isa Allah ce waja'alna al-laila wan nahara ayatayn, mun sanya dare da yini ayoyi guda biyu. Famahawna ayatan layli waja'alna ayatan nahari mubsiratan litabtagu fadlan min rabbikum. Sai muka sanya ayat dare muka shafe ta, ya zama dare ba a gani, ga duhu ga kaza, ganin ka kaɗan ne sai ka sa haske. Rana kuma Allah ce muka sanya ta a bar gani kuma wanda ake gani a ciki, litabtagu fadlan min rabbikum, dan ku nemi arziki daga wajen Ubangijinku. Kamar yadda aya za ta ishara cewa hikimar sanya yini ya zama da haske ana gani dan mutum ya je ya nemi arziki a wajen Allah madaukakin sarki. To Allah ya ce idan yayi wannan waye zai ka muku? Babu shakka wannan amsar a bayyane take, ba wanda ya sai ka wannan sai Allah. In Allah ya dawwamar da dare ba wanda ya sai ka yini sai Allah. In Allah ya dawwamar da yini ba wanda ya sai ka dare sai Allah. To mu gode wa Allah da yayi su guda biyun, wannan yana zuwa wannan yana tafiya. Kuma suna cewa ita ni'ima in tana canzawa tafi daɗi. Ma'ana yanzu da za a ce abinci kala ɗaya ne kake ci, a kaddara kuma wanda fi kowanne kyau, to wannan abincin ka samu canjin shi wata kuma sai ka ji sai ya fi maka daɗi bai da wancan ɗin mai daɗin. Ma'ana yanzu da dare ne kaɗai, to ni'imar daɗin ni'imar ya fi da ya zama dare da rana ne, daɗin ni'imar ya fi da ya zama dare da yini ne. Domin da guda ɗaya ne to sai ka ji cewa wata ran kana neman wannan. Shi za ka ce duk yadda ni'ima ta kai da daɗi, in ka samu canjin ta ko da bai kai ta ba sai ka ji daɗi. Kuma yanzu wani yana nan ya gajar cin nama, da haka in an sha ruwa ca zai a bashi kosai da kunu, shi abin da yake so kenan. In ka kame naman ce wallahi na gaji na gaji. Shi kuma wanda yake kullun kosai da kunun ne shi kuma naman yake nema. Wancan idan ya samu kosai da kunu din sai ya ji daɗin ni'imar, sai ka ji ya sha ya kwanta ce alhamdulillah. Duk daga waccan tafi, to amma saboda yau da gobe ita ce canji yake nema. Wannan kuma in ya samu naman shi ma sai ka ji yayi godiya, ya gode wa Allah. Da haka ba karamar hikima bace da Allah ya sanya abubuwan suna canzawa, dare ya zo yini ya zo, dare ya zo yini ya zo. Yanzu Allah Allah kake, wani ya gaji Allah Allah yake dare ya je huta. To inda ba da ran kaga shikenan ya shiga cikin matsala babu yadda zai.
To sai Allah madaukakin sarki ya kira mu zuwa ga lura da waɗannan manya-manyan ayoyi. Sai Allah ya ce wa min rahmatihi.
ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Na'am, bayan Allah ya gwada mana cewa zuwa da dare bayan yini aikin Allah ne, zuwa da yini bayan dare aikin Allah ne, kuma inda Allah zai tsayar da guda ɗaya ba wanda zai iya kawo ɗayan. Sai Allah ya ce to ku sani wa min rahmatihi, daga cikin rahmar Ubangiji, ja'ala lakumul laila wan nahara, ya sanya muku dare da yini din. Rahma ce ta Ubangiji ya sanya muku wannan. Litaskunu fihi, dan ku nutsu a cikin daren, walitabtagu min fadlihi, kuma dan ku nema daga falala Allah a cikin yinin, wala allakum tashkurun, kuma dan ku gode wa Allah madaukakin sarki. Ma'ana sai Allah ya nuna mana biyin da ya hada mana rahma ce. Wa min rahmatihi, daga cikin rahmar Ubangiji. Ubangiji ya sifatu da rahma wadda ta dace da shi, sifa ce zatiya da ta dace da Allah madaukakin sarki. Rahma da Allah ya sifatu da ita ba irin rahma da za a sifata dan adam da ita ba, don sifofin Allah ba irin na dan adam ba ne, sifa ce zatiya da ta dace da Allah madaukakin sarki. Wannan rahma a duniya Ubangiji yana baiwa kowa da kowa, amma a lahira ba wanda zai samu rahmar Ubangiji sai wanda yake mumini. Amma a nan duniya kowa, shi yasa za a yi ruwan sama, za a yi iska, za a yi kaza, da musulmi da wanda kowa ya amfanu, abinci ya fito kowa ya ci. To duk wannan kuma rahma ce ta Ubangiji. Hadisi ya tabbata a cikin Bukhari da sauran littafan hadisi, Allah ya halicci rahma guda 100, sai ya aiko da guda ɗaya bayan ƙasa, ya ajiye guda 99 a wajen shi. Da guda ɗayan nan ne muke jin kan junanmu. Yayin da wani abu zai faru, kaga wani yana ta kuka, kaga dabba tana tausayin ɗanta, kaga kaza, duk da wannan guda ɗayan ne. Guda 99 tana wajen Allah madaukakin sarki. Shi yasa hadisi ya zo Allah yake cewa wa rahmati ghalabat ghadabi, ko wasi'at ghadabi, rahmata ta rinjayi fushina. Rahmar Ubangiji ta rinjayi fushi, ta fi yalwa, tana da yawa. Shi yasa ba dan rahmar Ubangiji ba, ba za mu samu abubuwa da yawa ba. Har rayuwar da muke a bayan ƙasa, Allah yana afuwa da abubuwa da yawa. Idan aka yi 100 sai Allah ya jarrabe mu da abu ɗaya, sai ya mana afuwan sauran saboda rahma ta Ubangiji. To daga rahmar Allah ne ya sanya mana dare da rana. Suna cewa zuwan dare da rana yana da amfani ga gangan jikin ɗan adam, kamar yadda muka faɗa, dare mahuta ne, rana kuma lokacin neman abinci ne. Dare an sanya shi da duhu don ya zama sitira, don mutum ya samu nutsuwa. Rana kuma an sanya ta da haske, da yini an sanya shi da haske don mutum ya nema. Shi yasa Allah ce litaskunu fihi, a nan ishara ce fihi ad-damir yarji ila al-layli, dan ku samu nutsuwa a cikin shi daren, kamar yadda wasu malamai suka ambata. Sannan walitabtaghu min fadlihi, dan ku nema daga falala Allah a cikin annahar. Da haka da rana za mu tafi nema, da daddare kuma za mu samu nutsuwa. Sheikh Allama Muhammad ibn Salih al-Usaimin rahimahullahu ta'ala ya ce a ƙarƙashin wannan ayar za mu fahimci wajen rabon kwana ga mutumin da yake da mata. Rana lokaci ne na neman abinci, na haka na mai gida ne. Dare na mata ne, dan lokaci ne na nutsuwa. Su kuma mata dama yana cikin ma'ana hikimar halittar su gare mu don mu samu nutsuwa. To don haka idan ka tashi rabon kwana, daren ake rabawa ba ranar ba. Sai wanda yake aiki da daddare a madadin rana, shi kuma sai ya raba ranar. Misali masu aikin gadi na dare, shi da'ima aikin shi da daddare ne, baya yin aiki da rana. To wannan shi kuma in ya tashi rabo ga iyalan shi, ranar zai raba musu. Daga lokacin da ya dawo zuwa lokacin da zai tafi na wance ne, daga lokacin da ya dawo rana kaza zuwa na wance ne. Amma kai da kake fita ka tafi neman abinci da rana ka dawo da daddare, to in gari ya waye ikon ka ne, kai za ka yi tasarrufi da shi. A lokacin ba magana cewa zan raba ranar yanzu, tun da rana za ka fita ka nema, dare kuma sai ka raba shi shine ga iyalanka, kamar yadda shi ke ishara zuwa gare shi. Yana cikin amfanin zuwan dare da rana da shi ne muke gane kwanaki. Inda ba dare ba rana, ko dare ne sarmadan ko rana ce sarmadan, to yanzu ba za mu iya cewa yau Talata ba. Mun gane yau Talata saboda mai dare ya zo, rana ta sake fitowa, yini ya sake zuwa, sai muka gane yau yinin kaza. Gobe idan dare zo ya tsamu gane jibi yini kaza.
Kaga kenan muna gane lissafi da shi, da shi ne ake gane lissafin watanni. Ramadan da aka ce mai azumin wata guda, ta me za mu gane watannin? Ta hanyar lissafin zuwan dare da yini. Da shi ne mata suke gane idda, ake gane al'ada, kwanakin al'ada, ake ɗaukan ma'ana ibada ta aikin hajji, alhajju ashhurun ma'lumat. Duk da wannan zuwa dare da ranar ne, da shi ne ake gane shekaru. Shi yasa Allah ya ce litabtagu fadlan min rabbikum wa lita'lamu adada sinina wal hisab. Da haka yana cikin hikimar samar da shi wannan, bayan neman abinci da huta da za a yi, kuma za mu samu damar yin lissafi. Sannan suna cewa kuma a halitta ma, a halittar mu tana buƙatar haske na rana, kuma kamar yadda ana buƙatar duhun ma'ana dare. Inda zai zama hasken ne sarmadan, kamar yadda aya ta yi ishara, to ba lallai ba ne mu samu abin da ya kamata jikinmu ya samu. Inda daren ne sarmadan, ba lallai mu samu wannan ba abin da ya kamata mu samu a yini. Kuma hatta a tsirrai akwai masu buƙatar dare da rana, dole sai ana haɗa biyu, kamar yadda wannan yanayin na zafi da sanyi. In ka tambaye manoma za su ce shuka kaza ta fi son sanyi, ko za a fara ta sanyi ya zo ta ƙare a cikin sanyi. Shuka kaza ta fi son ruwa, lema, damana. Shuka kaza ta fi son tudu. Shuka kaza akwai iska kaza da takan zo. Duk manoma sun sani cewa iska kaza lokaci kaza takan zo, dan da ita ne shuka take nuna. Idan wannan iskar bata zo ba, ana samun matsala. To duk wannan hikima ce ta Ubangiji, rahma ce ta Ubangiji. Da haka duk abin da Allah ya akwai hikima, ka sani ko baka sani ba. To yana cikin rahmar Ubangiji, ja'ala lakumul laila wan nahar, ya sanya muku dare da yini, litaskunu fihi, dan ku nutsu a cikin daren, wa litabtagu min fadlihi, dan ku nema daga falalan Ubangiji, shine arziki. Fadlihi a nan ana nufin arziki na Ubangiji Allah madaukakin sarki, abubuwan da Allah ya sanya a bayan ƙasa. Huwa allazi ja'ala lakumul arda zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi. Da haka ku je ku ci daga abin da Allah ya bayar a bayan ƙasa, wala allakum tashkurun, kuma ko kwa gode wa Allah madaukakin sarki kan wannan ni'ima da ya muku. Ku gode wa Allah da ya muku ni'imar zuwan dare da rana, wannan ya zo wannan ya tafi. Don haka idan kun turo wannan ni'ima, sai ku mai da ita zuwa ga Allah, ku raƙa ta zuwa ga Allah cewa wannan aiki ne na Allah. Sannan kuma ku yi aiki da wannan ni'ima wajen yi wa Allah da'a. Inda yini ne, ka yi wa Allah da'a. In dare ne, ka yi wa Allah da'a, kuma ka yi amfani da ita wajen neman yarda Allah Maɗaukakin sarki. Allah ce wa huwa allazi ja'ala al-laila wan nahara khilfatan. Sai Allah ce mai liman arada an yazzakara aw arada shukura. Wanda yake son gode wa Allah ko ya tuna ni'imomin Allah, shi yasa Allah ya sanya mana dare da rana khilfatan, suna bibiyar juna, wannan ya zo wannan ya tafi. Liman arada an yazzakara aw arada shukura. Sai Allah madaukakin sarki ya ce mai
ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون ونزعنا من كل أمة شهيدا فقلنا هاتوا برهانكم فعلموا أن الحق لله وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Allah madaukakin sarki ce wa yawma yunadihim, a ranar da Allah yake kiransu, fa yaqulu, ya ce aina shuraka'i allazina kuntum taz'umun, ina ababan bauta, ababan tarayya ta wanda kuke hada ni da su wajen bauta, waɗanda kuke raye cewa waɗannan ababan bauta ne. Wa naza'na min kulli ummatin shahidan, Ubangiji ya ce muka ciro min kulli ummatin, daga kowace al'umma muka ciro shahidan, mai yin shaida daga cikin wannan al'umma. Fa qulna, muka ce hatu burhanakum, ku kawo hujjojinku. Fa'alimu, daga nan sai suka gane, suka fahimta, annal haqqa lillah, cewa cancanta da gaskiya wani abu ne na Allah madaukakin sarki. Wa dhalla anhum ma kanu yaftarun, abin da suka kasance suna kirkira duk ya bace musu a ranar, suka ma kasa gane shi, bari su iya faɗa su ce gashi, ko kuma ma'ana su koma zuwa gare shi. Anan Ubangiji yana gaya mana wa yawma yunadihim, ranar da Allah zai kirawo su. Wannan kamar yadda muka yi bayani a tafsirin bara, In ka ji wani a gurin Allah ya ce Allah ba zai musu magana ba, wani gurin a ce Allah ya kirawo su, to yana bambanta ga guri ne, mataki mataki ne. Akwai matakin da Allah zai musu magana, akwai inda za a je kuma ba za a yi musu magana ba. Shine Alkur'ani can ya faɗi wannan, nan ya faɗi wannan. To a cikin kiraye-kirayen da za a yi, wasu malamai suka ce waɗannan kiraye-kiraye da muka karanta tun daga shekaran jiya da jiya da yau, suka ce zai zo daban-daban ne, kuma ana yi ne don a daɗa nuna musu cewa abin da suka yi ba daidai ba ne, kuma a ƙara tozarta su, a ƙara tsorata su. Shi yasa ake kira ɗaya bayan ɗaya. Wasu kuma suka ce lokaci guda ne za a yi wannan kira ɗin. To rana Allah zai kira su, fa ya ƙulu, ya ce aina shuraka'i allazina kuntum taz'umun, ina ababan tarayya waɗanda kuka kasance kuna raya cewa ababan tarayya ne nawa, suna ina? Kamar yadda muka karanta jiya muka yi bayani, wannan tambayar ana musu ne don gajiyarwa. Shi yasa a nan gaba Allah ya ce daga nan za su gane cewa cancanta da gaskiya ta Allah ce. A ranar za a maimaita ina waɗannan ababen bauta, bayan duk ayoyin da Allah ya ambata, duk abubuwan da Allah ya kawo a bayan ƙasa, kuka kawar da kai, to ina ababen bautar da kuka ce ababen bauta ne tare da Allah Maɗaukakin sarki? Aka sake maimaita wannan tambaya saboda mahimmancinta, tambaya dai dangane da tauhidi. Shi yasa duk wanda bai kaɗaita Allah, bai yi tauhidi ba, to yayi asara a wannan rayuwar. In kana so ka ci ribar rayuwa, ka kaɗaita Allah da bauta, ka tsaya kar kai shirka, komin kankanta shirka, ko shirka karama da malamai suke faɗa, ka nisance ta. Kar ka ce ai karama ce barin aikata, balantana kuma babban shirka. Yin ta yakan ruguza komai, kuma yake ja mutum ya asara komai. Shi yasa malamai a duk inda suke ba sa daina karantar da tauhidi, ba kuma sa daina kira zuwa ga tauhidi. Akwai masu kuskuren fahimta sai su ce wai ya za ka kira zuwa ga tauhidi a cikin musulmai, ai tauhidi ana kiran arna ne. A'a, a musulman akwai wanda sun kuskure wa fahimtar tauhidin, suna ɗaukan kurin tauhidi shine la khaliqa wala raziqa illa Allah, ba mahalicci sai Allah, ba mai arziki sai Allah. Wannan wani ɓangare ne na tauhidi, tauhidi ne na rububiyya. Mafi mahimmanci a tauhidi shine uluhiyya, bautawa Allah shi kadai. A nan ne rigimar take. Shi yasa arne ma wanda ba musulmi zaka ja ce Allah ya kiyaye, Allah ya ba mu ruwa, Allah ya yi kaza, duk ya san Allah ne yake yi. Amma me ya bambancin ka da shi? Kai ka ce la ilaha illallah, ba abin bauta da cancanta da gaskiya sai Allah. Shi kuma yana ambatan Allah, kuma yana haɗawa Allah da kishiya, yana cewa Allah uba, Allah ɗa, Allah ruhu mai tsarki. Kai kuma ka ce Allah ɗaya ne, kuma shi kaɗai zaka bautawa. Ko kuma wanda zaka yana cewa la ilaha illallah amma yana abubuwan da suke warware ta, ko ya sani ko bai sani ba. To shi yasa za ga a nan ana maimaita tambaya kan tauhidi. Yadda mutum zai yi ƙoƙari ya tsarkake ibada shi zama Allah kaɗai yake wa, duk abin da shirka ne mutum ya nisance shi. Kada ka roki kowa abin da ba wanda zai iya yi sai Allah, to kada ka roki kowa sai Allah. Duk wani nau'in aiki da ba wanda zai iya yi sai Allah, to kada ka roki kowa sai Allah. Kamar azurtawa, kamar ba da lafiya, kamar haihuwa, kamar neman ma'ana tsira ala a ranar tashin alkiyama, duk wannan aiki ne na Allah. Duk wanda ya tunanin cewa ga wani zai riƙe ya tseratar da shi ranar ta alkiyama, to ranar waɗannan ababen ceton bacewa suke yi, bacewa suke. Wa ma nara ma'akum min shufa'a, babu wasu ababen tarayya, ababen ceto da tare da ku da muka gani, duk sun bace. To shi yasa ake ta maimaita wannan. Haka nan in ka tashi yin ibada, yi dan Allah. Duk abin da ibada ne, kar ka yi dan wani, ka yi dan Allah. Shi yasa akwai haɗarin gaske matuƙa kaga mutane suna aikin ibada kuma suna yi dan duniya. Kaga mutum yana ciyarwa, amma abin da yake so a faɗa a rediyo, abin da yake so a yada a jarida, saboda manufar siyasa, ba dan Allah ba. Gashi aikin na Allah ne, ciyarwa aiki ne na Allah, amma yana yi da manufar a yada, kuma ba wai dan a yada dan wani ya kwaikwaya ba, domin ita sadaka ana iya bayyana ta amma da manufa mai kyau. In tubudu sadaqati fa ni'ma hi, wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara, sai Allah ce fa huwa khairul lakum. To su ba da wannan, a'a, manufar aji ina yi. To kaga wannan alamar tabewa ce ba. Kayi aikin ibada kuma ya zama kayi dan wani, kayi dan wani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa a hadisi, ayi bishara ga wannan al'umma, duk wanda yayi wani aiki wanda ake yi dan Allah kuma yi ba dan Allah ba, to bai da rabo a lahira. Duk wannan aiki ranar tashar kiyama in ya je sai ya gama fadar yayi, sai Allah ce kayi ne dan a fada kuma an fada, kayi ne dan aji kuma an je. To shi yasa mutum ya daure, yana cikin sharrin demokaradiyya a dinga ma'ana talla da ayyukan da ya kamata a nemi yarda Allah da su.
Yana daga cikin sharrinta, dan dama sharrinta mai yawa ne. Musulmi mu muna yin ta ne bisa larura, ba na ba yadda za mu yi, amma tsari na Allah ba tsari ba ne irin wannan na demokaradiyya. Demokaradiyya tsari ne na kafirci. To amma ya za ka yi? Za a ce ba za a tsaya takara ba, za a ce ba za a yi zaɓe ba, to kaga wannan wani babi ne daban. Amma in ka kalla sharrance sharrancenta suna da yawa, to kai musulmi ka zama ala basira. Kada ya zama kana ɓata ayyukanka. Yau an waye gari ba masallaci ɗan siyasa ya je ana bin shi ana ɗauka, masallaci ba ana bin shi ana ɗauka, in yana sallah ana ɗauka, in ya je in ya taɓa aikin hajji ana tun daga hawa jirgi ana ɗauka, duk inda zai wata ibada ana ɗauka. To kaga abin akwai haɗarin gaske. Dan ibada ce wanda ake yi dan Allah, to kai dan Allah. In ma ba za ka iya ba sai ka yi an faɗa dan an ji, to ka samar wa kanka wata ibada ɓoyayya da Allah kaɗai ya sani. Shi yasa magabata suke cewa akwai abin da suke kira khabi'a. Khabi'a ita ce koyayyar ibada wanda bawa daga shi sai Allah, ba wanda ya san wannan. Kaddara kana rib ne kai ko kana dan majalisa, ila ana so a ga ka raba, ana so a ga danka a ce ba kai komai ba, to ka raba wannan, amma kai wata keɓantacciya da ba wanda ya sani sai Allah, ko matarka ma bata san kayi ba. Dan manzo Allah ya sabata mana bayan sa wanda Allah zai wa inuwa, bayan Allah wanda Allah zai wa inuwa ranar da ba inuwa sai ta Allah, ya ce da mutumin da damar sa ta ciyar, hagun sa ma bata san me ta ciyar ba. In za ka yi wancan din la mahala, to ka samar wa kanka. Ɗaya daga cikin jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Al-Hasan ko Hussein, cikin dare sai dare yayi sai ya goya abinci a bayan shi sai ya tafi gidan mutane yana rabawa. Zai buga gida, dama ya riga ya nade fuskar shi, ya goyo buhun gari, da ya buga gida sai ya ajiya mace sai ya juya. Haka yake da daddare. Ba a gane shi yake ba sai ran da ya mutu. Da ya mutu aka ga satin ya wuce, aka ga an daina yi, sannan ma wanda ake ba suka binci a shewa da ne yake ba mu, amma yana raye ba su taɓa sanin wa yake musu wannan kyautar ba. To kai ma ka sami irin wannan, ka yi wancan ɗin tunda ya zama dan duniya, wannan dama ka yi ne dan riya, ya taɓa a can. In ka ci sa'a lalaka wala alaika, Allah bai kama ka ba kuma bai rubuta ma lada ba. To sai ka ware wani wanda kuma ba wani PA ɗinka ko wasu yaranka, ba wanda ya sani, tsakaninka ne da Allah. Ka fita a motarka cikin dare, ka je ka ba miskine ba san waye ba, kai tafiyarka. Ka je gidan ma'ana mabukata miskine ka bayar, ba san waye ya bayar ba, kai tafiyarka. To in kai wannan sai Allah ya sanya ma albarka. Maimako ya zama duka abin da za ka yi yana kan titi, yana kan wannan, sai aikin ya zo ya ɓaci, sai ka wayi gari babu lada, sai zama shirka ta shiga, an yi ne ba dan Allah ba, sai zama Allah ba zai ba da lada ba. To haka magabata suke irin wannan. Ko ba ma zamanin da ba, ko shekarun da muka zauna a Madina, na san gidan ɗalibai, akwai gidan da jami'a ta kama wa ɗalibai masu karatun digiri na biyu da na uku. Duk in ka tambaye malamanmu nan wanda suka yi digiri na biyu na uku, duk sun san wannan. Gida ne duk gaba ɗaya na ɗalibai ne, shukka-shukka, ɓangare-ɓangare, wannan ɗalibi wani, wannan ɗalibi. Sai wani sa'in da yake yawanci zaman Saudiya aka yi sallah a zahar bacci ake yi. In ka ga mutum bai yi bacci ba to wani larura ne ko wani aiki ne da ba zai iya yin bacci ba, amma galibi da an yi azahar kowa ya koma gida neman guri yake bacci. To irin wannan lokacin sai wasu mutane suke fitowa, sai dai su zo ƙofar gidan ɗalibi sai su makala mai leda da shinkafa ko makaroni ko madara ko nama, sai su bi. Zai zo da mota ko ya aiko, sai a bi gidan ɗalibai da a ajiye, sai ɗalibi ya fito sallah asar yana buɗe sai ga leda ajiye da nama a ciki, bai san waye ya kame ba. Na ga irin wannan a Madina, a Makka ma ana yin irin wannan. To irin wannan haka ya kamata a yi. Kana da arziki a unguwarku, in ma ka raba dan a gani a kwaikwaya aikin alkhairi ba laifi, to kuma ka samu yin wani aiki da ba wanda ya san kana yi. Kuma ba lallai sai ciyarwa ba, ita khabi'a ibada koyayya ba lallai sai ciyarwa ba. In baka da komai, ila kana da wani hizbi na alkur'ani da kake karanta kullum amma ba wanda ya sani, tsakaninka ne da Allah, kai kaɗai ka san kana yi. In ka je masallaci ne kafin ka dawo, akwai malaman da za ga daga masallaci in ya tafi sallar asuba, in an gama sallah ya fito kafin ya zo gida zai karanta abin da yake buƙata na alkur'ani. Har akwai cikin malamai wanda ma ga masallaci kusa da gidan shi amma sai ta mai dan nisa, saboda yana amfani da tafiyar zuwa karatu dawowa karatu. To kaga wannan wani aiki ne da zaka yi ba wanda ya san kana yi.
A'a, a cikin gidanka za ka yi da abin da ya kama da wannan. To shi yasa ana ake ta maimaita wannan tambaya din. Allah ya ce a wannan rana Allah zai ce aina shuraka'i allazi kuntum taz'umun, ina ababan bautar da kuke rayawa cewa waɗannan ababan bauta ne tare da Allah madaukakin sarki? Babu amsa. Sai Allah ce wa naza'na min kulli ummatin shahidan, za mu ciro, annazu shine kamar fusgo abu, to za mu ciro min kulli ummatin, daga cikin kowace al'umma, shahidan, mai shaida. Wasu malamai suka ce a nan ana nufin kowace al'umma annabinta, sai dai min kulli ummatin a nan suka ce ana nufin al'ummar da ta ƙaryata ba ta yi imani da annabin ba, sai a ciro shi zo ya shaida. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin, Allah ce wa ji'na bika ala haula'i shahida. Manzo Allah zai zo ya shaida akan wannan al'umma. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Suka ce to shaidar da ake nufi a nan kenan. Wasu suka ce shaida a nan da ake nufi shine babba, ba wai lalle sai annabin al'umma ba. Za ga misali a ƙungiya ce ta masu laifi kaza, ana yin ƙungiya yanzu mun sa akwai kungiyoyi daban-daban na makaɗa, na maraya, na masu yin kaza, na masu yin kaza. To wannan ƙungiyar Allah ya ce summa lananzi'anna min kulli shi'atin, kowace jama'a sai Allah ya ciro ayyuhum ashaddu 'ala ar-rahmani itiya, sai a ciro wanda yafi kowa jagora, shi zai ba da shaida akan wannan. To a nan Allah zai ciro shaida, ko dai annabin kowace al'umma ya ba da shaida akan ta, mu kuma wannan al'umma ta ba da shaida akan sauran al'ummu. Za mu yi shaida kan annabawa mu ce sun isar dan mun karanta alqur'ani. To Allah yake cewa a ranar da za mu yi wannan, za mu ciro shaida daga kowace al'umma. Faƙulna, a ranar kuma za mu ce hatu burhanakum, ku ka hujjojinku akan abin da kuke bautawa, ku ka hujjojinku kan abin da kuke. Wannan ma su'ali ne na ta'ajiz, na gajiyarwa, domin ba za su iya kawo hujjar ba. Ba wani mai bautawa nan Allah da zai iya kawo hujja. Allah ce fa'alimu, daga nan sai su gane annal haqqa lillah, cewa cancanta da gaskiya na Allah ne. Ma'ana za su gane cewa annal haqqa fil ibadati lillahi ta'ala wahdahu, haƙƙi na bauta, cancanta gaskiya ta bauta ta gaskiya ta Allah ce shi kaɗai. A lokacin da za su yi wannan kuma ba zai musu amfani ba, tunda lokaci ya riga ya wuce. Shi sa Allah ce wa dhalla anhum ma kanu yaftarun, duk abin da suke kire suke shiryawa na ƙarya da abin da za su faɗa da ababen da suke bauta, duk ranar zai ɓace, ba za su iya ba da amsar akan komai ba. Wannan yake nuna mana mahimmancin mutum ya tsaya kan tauhidi, ya tsaya kan gaskiya, ya tsaya kan abin da Allah yake so, dan ranar tashin alkiyama kada ya je ya samu kansa a cikin yanayin da Allah zai tambaye shi ya zama kuma ba zai iya ba da amsa ba. Ga shi dai Allah ya ce a ranar za a ce qul hatu burhanakum, ku ka hujjojinku, amma hujjar ba za ta zo ba, za ta tafi, za ta bace. Kuma a baya mun karanta hatta waɗanda aka bauta wa ɗin wanda ba Allah ba za su barranta daga masu bauta musu. To mutum tun a nan duniya zai wa kansa abin da Bahaushe yake cewa kiyamar laili, ya tsaya ga Allah madaukakin sarki da yin abin da Allah yake so da barin abin da Allah yake so. Ubangiji Allah ya datar da mu zuwa ga abin da yake so. Allah ka nisantar da mu daga riya da shirka da duk wani abin da yake na bid'a da banna. Allah ka dora hannunmu akan daidai ka ba mu ikon bi, ka kuma nuna mana ƙarya ka ba mu ikon guje mata. Ya Allah ka ba mu zama lafiya a wannan ƙasa tamu mai albarka da dukkan ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Allah ka yaye mana damuwa, Allah ka yaye mana garkuwa da mutane, Allah ka yaye mana sata da fashi da tashin hankali. Allah ka saukan mana da rahma da jin kai da falala. Ya Allah ka gafarta mana zunubanmu. Ya Allah ka karɓa abin da muke gabatarwa. Allah muna tawassuli da wannan karatu. Ya Allah ka karɓi wannan karatu kuma ka ba mu zama lafiya ya Allah madaukakin sarki. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.